النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. ضيفنا أهلا بك، هللت أنوارك، أنت بين أهلك قد نزلت دارك.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani zagayen a cikin wannan shiri naku, shirin Bako na Musamman. Shirin Bako na Musamman shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan jagorori a dukkan ɓangarori na rayuwa, ɓangaren addini, ɓangaren siyasa, ɓangaren tattalin arziki, domin tattaunawa da su da jin irin ayyukan da suke yi da irin ƙwarewa da amfana da irin ƙwarewa da suke da ita a fannoni daban-daban na rayuwa da suke aiki a cikinsu. In ba manta ba masu kallon mu, a zaman da ya gabata mun gayyato muku Dr. Khalid Abubakar Aliyu, wanda shine babban sakataren ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam wadda ke Najeriya. Mun kuma tattauna da shi, ya ba mu takaitaccen tarihin wannan ƙungiya, kamar yadda ya bayyana mana irin tsarin shugaban, yadda tsarin shugabanci yake a cikin wannan ƙungiya. Kafin nan kuma ya yi mana bayanin manufofin ita ƙungiyar da wasu daga cikin ayyuka da ƙungiyar ke gabatarwa. Abu na ƙarshe da malam ya tattauna a kan shi, in ban manta ba a wancan lokacin, shine ƙoƙarin bayyana irin alaƙa da ke tsakanin ita ƙungiyar ta Jama'atu Nasril Islam da kuma Majalisar Koli ta Al'amuran Addinin Musulunci wadda ake kira Supreme Council for Islamic Affairs. Malam ya yi bayani akan irin alaƙar da ke tsakani. To sai dai watakila har yanzu malam na da abin da zai ɗan ƙara a wannan fanni, amma kafin nan bari mu malam barka da zuwa. Dakta, barka da zuwa.
Barka da warhaka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To dakta, kamar yadda na ce, kana bayani ne akan alaƙa da ke tsakanin waɗannan ƙungiyoyi guda biyu. Ban sani ba akwai abin da ya rage wanda ba mu faɗi ba a lokacin da ya gabata game da alaƙar da ke tsakanin waɗannan majalisu guda biyu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. يقول وهو أصدق القائلين: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. ويقول تبارك وتعالى: والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. ما sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ƙari akan haka. To alaƙar da take tsakani dai, kamar da na faɗi, ita Jama'atu Nasril Islam ita ce uwar wannan Supreme Council, Nigeria Supreme Council for Islamic Affairs da ake cewa Majalisar Koli ta wato addinin Musulunci, kamar da nake faɗa maka. Kuma kowace da irin aikin da aka ɗora mata wato za ta yi. To ita wannan da yake ita take da wato yaɗuwa a kowace jiha, ita Jama'atu, to ƙadiyyar da ta shafi mas'alar da ta shafi da'awa, da mas'alar da ta shafi hukunce-hukunce, da mas'alar da ta shafi maslahohi na wato al'umma na nan da nan, kamar yanzu a ce a kawo musulmi hari na baƙaƙen maganganu ko cin zarafi ko cin fuska ko cin mutunci, to Jama'atu za ta abin. Amma wanda suka ɗan shafi ɗan wasu abubuwa na ɗan boko boko ko barikanci barikanci wanda dai za a yi a wannan shi kuma daban, wato Eh, wancan, to amma dai duk shugaban guda ɗaya ne.
wanda shine wancan.
To amma kuma ka san dama shi ita wancan a ce wani abu ya shafi ɗan wani abu a siyasance ko waye waye waye, to dama ai asalin uwar da makarbiyar ai addinin ne.
Haka ne.
Shi addinin Duk ma to saboda haka jama'ar su take riƙe da waɗannan, wato take riƙe da waɗannan al'amura.
Na'am.
Insha Allah ta'ala.
To ita ma kuma a waccan Supreme Council ɗin, su dai sarakuna dai su ne membobi a cikin Supreme Council?
To jazakallahu khairan. Nan ɗin ma akwai su ciki, kamar Deputy President General, mataimakin babban shugaba ɗin daidai Shehun Bannan ne. To sai dai kamar yadda ita jama'a tana da faɗi ƙwarai, ita kuma wannan tana taƙaice ne, ba kamar jama'atun ba. Amma dai duk 'yan uwa ne suna gudanar da aiki tare insha Allah.
To Dakta, tun da wannan ƙungiya ce wadda take wakiltar musulmai gabaki ɗaya, su kuma musulmai na Najeriya sun karkasu.
Na'am.
Misali in muka duba wuraren da suke zaune, misali jihohi da ƙananan, wasu na kudu, wasu na arewa. Sannan fahimtar su ma ta sha bamban. Misali za ka ce akwai ƙungiyoyi, akwai ƙungiyar Izala, akwai ƙungiyoyi misali na mabiya ɗariƙun Tijjaniya da Ƙadiriya da sauransu. Shin waɗannan ƙungiyoyi sukan samu wakilci a cikin ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam?
Ai ƙwarai, ai da ta ce Jama'atu Nasrul Islam ta taro kowane musulmi nata ne. Kuma a mataki ne na cewa mu zo mu san juna, mu fahimci kanmu, mu fahimci ƙalubalen da ke kanmu, kuma mu ɗora wa kowa nauyi cewa yi kaza, yi kaza, yi kaza, yi kaza. Amalun jama'i ne, dama ita ce uwa. To sau haka duk tarurrukanta in za a yi duk gaba ɗaya, Tijjanawan ne, Ƙadirawan ne, Izalawan ne, kowa za a gani an zo an haɗu. Wannan shine. To kuma wannan shine ko ita ce babbar miza ta ita jama'atu. Kaga Tijjanawa sun ce nasu ne Tijaniyun, Ƙadirawa sun ce nasu ne Ƙadiriyun, Izala ma sun ce nasu ne Izala. To ita jama'atu ita kamar babban lema ce da ta kowa nata ne.
Duka kowa nata ne. To ma'ana sai wani abu ya tashi kenan za a gayyato su, ko suna da wasu kujeru na dindindin a cikin ƙungiyar?
Akwai, in baka manta ba a shirinmu da ya gabata, akwai kwamitoci tsayayyu da suke guda 13 da ake sa mambobi a ciki. Su kuma kwamitocin nan suna nan dindindin ne, sai dai in an yi shekara kaza sai a ce a sake canjawa. To duk akwai waɗannan jama'u a ciki.
Na'am. Kowace ƙungiya tana da
Eh, ƙwarai, da irin ƙwarai ɓangarorinta za ka samu a ciki.
wakilanta a ciki.
Akwai wakilai.
Na'am. To
Misali yanzu ka dubi kwamitin fatawa.
na'am.
In ka dubi kwamitin fatawa za ga duk ga malaman ga suna ciki. Sheikh Ibrahim Saleh shi ke shugaba, Sheikh Dahiru yana ciki, Sheikh Sani Yahaya Jingir yana ciki, Sheikh Qaribullah yana ciki, su Sheikh Balalo suna ciki, su Sheikh Babantune suna ciki, su Sheikh wannan Aminuddin suna ciki. Gashi nan su ga su nan dai suna nan, kowa da kowa za gani. In an zo majmu' za a gani. Shi ne ma kwamitin da ya fi kowanne yawan mambobi, saboda a tabbatar da cewa kowane ɓangare an wakilce shi kuma yana da yawun faɗi wurin tattauna matsaloli. Na'am.
To wurin tattauna matsaloli da suka shafi misali fatawa tun da
Fatawa, eh, ƙwarai da gaske.
To amma Dakta, wurin ɗaukan, wurin yanke zartar da hukunce-hukunce ko abin da ake ce ma a ɗauki wani hukunci akan wata matsala da ta shafi al'ummar musulmi gabaki ɗaya, shin waɗannan ƙungiyoyi suna da wakilci?
Haka. Na'am.
Misali za a tattauna wata matsala da ta shafi al'ummar musulmi gabaki ɗaya, wadda ba wannan matsalar ta abin da ya shafi ilimi ba, wanda shine fannin malamai.
Eh. Eh.
Wani abu wanda misali yana da alaƙa da gwamnati ko zamantakewa tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba. Shin waɗannan ƙungiyoyi suna da ta cewa a ciki kasance?
Haka ne. Sosai kuwa.
Na'am.
Suna ta cewa, domin akan iya kiran taro na gaggawa kuma duk a gayyato su su waɗannan a zo. Shi mai alfarma sarkin musulmi wato mutum ne wanda yake son kada ya ɗauki wato wani mataki shi kaɗai. Yana son ya kira jama'a su zo su faɗi a tattauna. Da yakan ce kai wane ga abubuwa sun faru, tuntuɓuwa ne, tuntuɓuwa ne, su gaggaya mana me suka ce, me suka yadda, me aka yi. In kuma sai an zo jiki da jiki ne ma to a zo a zauna A dubi al'amuran kowa, akwai wakiltarsa insha Allah ta'ala.
Masha Allah. To, Dakta, yanzu za mu so mu san menene tasirin da zuwa yanzu za mu iya cewa ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam take da shi ko kuma ta yi wurin kare muradun al'ummar musulmin Najeriya, inda daga lokacin da ka karɓi wannan shugabanci ko kuma wannan mukami zuwa yanzu abubuwa da yawa sun faru a Najeriya wanda sun haifar da wani lokaci suka ko kuma jifar al'ummar musulmi da wani abu wanda su barrantattu ne daga wannan abu ne, sai a jefe su da shi. Wani mataki ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam ta riƙa ɗauka don ganin cewa ta kare ko kuma ta wanke al'ummar musulmi daga irin waɗannan jefe-jefe da ake mata?
To, alhamdulillah, akwai matakai da yawa da jama'atu suke ɗauka. Alhamdulillahi, mai ji a kunne yana ji, mai gani ya karanta yana gani. Da yardar Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mu wannan yanayi a lokaci wanda ke mai wahala. Kamar yadda ka sani, fafarar musulunci ake gabas da yamma, kudu da arewa. Wato kamar ka ce wata marhala ce wato da ake ta tsungular musulmi, ake ta muntsinin musulmi. In an muntsine shi nan, kafin ya sosa an muntsine shi nan. Me yi a kafa yana yi, me yi a ƙauriye ne, a cinye, a ƙeya, a kunne. Ina fa wai dan ma kada musulmi ya samu yanayin da zai fahimci me ke ma faruwa, ina ya yi kamata ya sa gaba ya abin nan. To amma da yardar Allah da taimakonsa tabaraka wa ta'ala, ba mu yi ƙasa a gwiwa ba. In suka ce kule, muna ce musu cas. Duk abin da suka faɗa muna maida musu da martani. In sun sharara mana ƙarya, muna fito mu ce ƙarya ne, ba mu yadda ba, kuma ga gaskiyar yadda al'amari wato yake. In suka yi mana yarfe, mu zo mu baje mu nuna al'amuran ba haka ba ne. Kuma dama ƙadiyar ita ce, wato in na ari harshen Turanci da zan yi sharhi, brain for brain, pen for pen.
Wato a ƙalubanci hankali, ƙwaƙwalwa da ƙwaƙwalwa.
Yawwa.
Kuma rubutu da rubutu.
In suka rubuta mu rubuta, in suka faɗa mu faɗa. Duk abin da aka yi, to wannan da yardar Allah Tabaraka wa ta'ala, wato mun samu damar tsare mutuncin musulunci da kuma wato musulmi. Domin an saba a da duk a tattaka a ji tsit, to a yanzu babu tsit. Duk abin da suka faɗa sai mun fito mun faɗi, mun yi raddi, ba gudu ba ja da baya ba wata wata. Domin wato an ce wai karen bana shi ke maganin zoman bana. To saboda haka da sun ɗauka kawai sun zo shi kenan za su yi ta inna rududusi. To yanzu da mu sun fito za mu ce ku tare ta can. Wannan shine yadda al'amari yake. Kuma ba mu taɓa ƙasa a gwiwa ba, ba mu taɓa bari musulmi ya ji cewa bai da wakilci ba, ko kuma an zage shi ko an ɓace shi, wani ya fito ya ce ƙarya. So haka mun fito muna nuna wa duniyar mu ta Najeriya da duniyar mu ta musulmi da duniyar duniya cewa musulmi ba maraya ba ne a Najeriya, kuma ba za a yi takawuce ba a kansa. Kuma insha Allahu duk wannan bitaisirihi tabaraka wa ta'ala, Allah shi yake yassarewa kuma yake horewa. Kuma alhamdulillahi, shi mai alfarma sarkin musulmi sai da mai masa addu'a, Allah ya ja kwana, ya ƙara lafiya, ya ƙara jagoranci. Irin wato tsaye da yake tsayin daka da kuma goyon baya da taimakekeniya. Wani lokaci za a ce, a ka gani dokta, ga yadda ya kamata a yi. Ya ce Allah ya taimake, ce a haka a dubi ga yadda za a yi, ga yadda za a yi.
Ya ce ana ciza a ya ce to a dubi nan, a shiga nan, a yi nan.
Ana cizawa ana busawa.
To haka kana da shugaban da yake akwai fahimta, kuma gwargwado gwargwado da ke Allah ya bashi basira da hange, shi ma a yi ta abubuwan da abubuwan gwanin ban sha'awa. Malam Saifuddin da masu sauraro za su yadda da cewa alhamdulillahi da ma an yi abu za a yi sauraro a ce za ku ji abin da musulmi insha Allah Tabaraka wa ta'ala za su mai da martani, ba kuma za su bari ba.
Gaskiya ne.
Shi shugaban wato abokan zaman masu wancan addini da ya zo da tsageranci da cin fuska da gabanci da sharri da ɓatanci da zage-zage, to ya ɗauka zai abin nan, to ba a bashi ba. Shi kanshi sai da ya fahimci cewa to ya kamata
Eh, ya san da waɗanda yake magana, ya san.
yawa. To kaga to shi yasa a yanzu kafin su yi sai sun abin nan.
Sai sun tattauna tukuna.
A ƙwarai, kuma in sun yin sun san suna yi, in Allah da za a maida musu.
Za su ji raddi.
Mu da ma tsarin mu kamar yadda ka sani an hana mu ƙarya, an hana mu sharri, bal an hana mu mu zagi addini. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. An hana wanda suke bautar ba Allah ba mu zage su ko addinin su.
Bari Ahlul kitabi waɗanda sun fi kusa da.
Ka gani? Eh, ba ruwan mu. In dai kaga an yi wani abu haka kawai mu tashi wai dan yarfa ko dan sharri, mu ina ruwan mu? Ba a karantar da mu haka ba. To amma dama faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. So haka magana ce ta alƙalami. Su rubuta mana sai mu rubuta, su faɗa mana sai mu faɗa, su yi tattaki mana mu ma sai mu yi aje zuwa.
Gaskiya ne.
To saboda haka wannan shine yadda al'amari ke.
Gaskiya ne.
Alhamdulillahi, lillahi alhamdu wa shukru awwalan wa akhiran, wato wa akhiran, cewa duk abubuwan nan da tasirinsa tabaraka wa ta'ala ake kai.
Alhamdulillah. Gaskiya lamari Dokta, kamar yadda ka yi bayani, a kusan al'ummar musulmin Najeriya sun gamsu cewa tabbas musamman a baya-bayan nan a ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam da shugabancin ta gabaki ɗaya tun daga shi mai alfarma sarkin musulmi har zuwa gare ku, an fahimci cewa gaskiyar lamari an samu canji wurin yadda ake wakiltar al'ummar musulmi da wurin yadda ake tsayawa duk lokacin da aka yi irin wannan yarfan ko kuma irin wannan sharrance-sharrancen a ga cewa an bayyana ma duniya cewa wannan sharri ne, ba haka yake ba.
Haka. Na'am. Na'am.
To amma wasu na ganin cewa akwai wasu abubuwan da ke faruwa waɗanda suna buƙatar wani abu wanda yake gaba da kawai raddi na rubutu ko na baki.
Na'am. Na'am. Haka.
Misali, in muka ɗauki wannan matsala da muke fama da ita, ake fama da ita a arewacin Najeriya ta abin da ya shafi tsaro.
Haka.
An yi ta ƙoƙarin nuna cewa dukkan waɗannan abubuwan, ma'ana musulmai su suke yi, babu hannun wani ɓangare a ciki, gabaki ɗaya musulmai su ne suke yi, su suke kai hari masallaci, su suke kai hari coci da sauransu. Amma kuma jaridu sun rawaito mana labaran a wasu wurare ko kuma wasu lokuta da za ka cewa an kama wanda yake ba musulmi ba ne ba, ya tafi wurin bauta wanda kuma shi ma ba na musulmin ba ne ba, yana ƙoƙarin ya sa wani abu ko ya sa bom ya cutar da waɗanda ke wurin don a yi tsammanin watakila cewa musulmai ne su suka aikata wannan aiki.
Haka. Na'am.
Wadda wata shaida ce da ke nuna cewa tabbas waɗannan abubuwan da ke faruwa, in har akwai wasu musulmai masu wata karkatacciyar fahimta waɗanda suke aikatawa, da akwai kuma wasu waɗanda ba musulman ba wanda suka yi amfani da wannan damar su ga cewa sun ƙara hargitsa tsakanin al'ummar musulmai da abokanan zamansu, su ga sun haddasa fitina da tashin hankali a tsakankani.
Na'am. Na'am.
Waɗannan abubuwa akwai shaidu a kansu.
Haka.
A watakila za mu iya cewa gwamnati, ba mu san abin da gwamnati take ciki ba a yanzu, watakila tana da niyyar ɗaukan mataki akan waɗannan abubuwa, amma da yawa daga cikin mu dai ba mu ga wani mataki a aikace wanda aka ɗauka ba. An kama mutane an miƙa su hannun hukuma, da an wuce shi kenan sai mu ji shiru, ba ɗauki wani mataki ba. To mutane na ganin cewa a irin wannan misali Jama'atu Nasril Islam kila tana da wani abu wanda za ta yi wanda ya wuce kawai magana. Me yasa Jama'atu Nasril Islam ba za ta nema ba daga wurin gwamnati cewa waɗannan mutane a kawo su kotu, a yi musu hukunci, a ji waye ya turo su, me suke so, ya suke, ma'ana Me manufarsu ta yin waɗannan ayyuka? Da sun wuce shi kenan sai ka ji magana ta yi shiru. Halakal Jama'atul Islam za ta tana da kila hurumin da za ta tinkari gwamnati, tambaye ta cewa ina waɗannan mutane, an yanke musu hukunci. In gwamnati ba ta yi abin da ya kamata ba, akwai kotu, za a iya ɗaukan matsalar a kai ta kotu don abu kadin lamarin, a ce a nemo wa al'ummar musulmi haƙƙoƙinsu. Ban taɓa jin labarin cewa Jama'atul Islam ta yi wani abu mai kama da wannan ba.
Haka ne. To shi yasa dama a tambaya an ce matambayi baya ɓata.
Na'am.
To alhamdulillahi, Malam Saifuddin, ayyukanmu sun wuce kawai rubutawa a takarda ko faɗa a baka.
Na'am.
Akwai aiki a aikace, wasu abubuwan sun wuce a akwatin talabijin kawai a faɗa.
Ko rediyo.
Domin akwai abubuwan da suna ajiye ne a asiri suke,
Ba maslaha cikin bayyana su ga mutane.
ba maslaha wurin bayyanawa.
Na'am.
Kagan ka dubi munafukai zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, walau nasha'u la'arainakahum fala araftahum bisimahum wala ta'rifannahum fi lahnil qawl.
Sallallahu alaihi wasallam. Bismillah.
Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama dan wata hikima da maslaha ya rufe suna, ko baka ba? Amma Hudhayfa ibn al-Yaman da ake ce masa sahibu sirri Rasulillah, aka ya bai da wani da wani li maslaha. To ala ayyati hal, tsakani da Allah, wato a duk inda aka samu al'umma da gwamnatinta, gwamnati akwai aiki a aikace a kundin tsarin mulki da aka ɗora mata, su ma al'umma haka. Bal mafi girman muhimmancin aikin kowace gwamnati shine tsaron al'ummata. Tsaro, ba da kariya da tsaro, kowa ya ji shi yana cikin halin nutsuwa a gidansa da hanyar tafiyarsa da kasuwarsa da makarantarsa da kaiwarsa da komowarsa. To wannan shine, kuma wannan ba mu gaza ba ana faɗa wa gwamnati. Kuma wasu abubuwan mukan bi wasu hanyoyi da za a bi don ida wannan saƙo. Masu hikimar magana suka ce kaka iya wato zaburar doki ka kai shi kogi, amma baka isa ka tilasta shi sha ruwa ba. Ka sa masa linzami, kana da takalmin tsikarinsa, dole ya tafi. Amma in an je kai baka isa da ƙarfin tsaya ka sa ya sha ruwa ba.
Haka ne.
Ko an fahimci wannan? To sau haka duk abin da za a yi, tunda ita gwamnati tana da marhalolinta da matakanta, mu ba mu ke sama da ita gwamnati mu ce in domin in ka ce yanzu in Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarci bawa da ya yi aiki, in ya yi me yake masa sakamako?
Na'am.
In ya aikata alkhairi, in ya yi taurin kai ya kifa, sakamako na horo saboda ya ƙi yi.
Haka ne.
To ita kuma kaga gwamnati ita yadda take sai abin da ta ga dama, musamman in babu muhasaba, babu tsarin muhasaba na cewa akwai masu kula kuma za su iya sa abu yayyu. A ƙasar nan ce za ga 'yan majalisa ce a yi kaza, a yi kaza, a ƙiyaye. 'Yan majalisa kansu da ce wasu a yi da ce wasu kada a yi, duk ubansu ɗaya a wasu ɓangarorin. To haka duk waɗannan su ne irin mashakil.
Haka ne.
Saboda haka akwai ƙadiyyar wato kyakkyawan shugabanci. In an sami kyakkyawan shugabanci, duk waɗannan abubuwan, domin aikinsa ne shi da kanshi ne zai yi, ba ya buƙatar to balle ka sami mai tunasar da kai da kuma matsa maka cewa sai ka yi. To waɗannan su ne abubuwa biyu da za a duba. Amma lallai hanyar rubutu da faɗi ba su kaɗai muka taƙaita ba, akwai hanyoyi da muke bi kuma.
Masha Allah. To, Dakta, akwai abu na baya-baya ɗin nan da ya faru, matsalar wani jirgi da aka kama a ƙasar Afirka ta Kudu maƙare da kuɗi, wanda jirgin daga Najeriya yake, kuma jirgin mallakar shi shugaban ƙungiyar mabiya addinin Kiristanci na Najeriya ne.
Na.
Maganar ta yaɗu a cikin al'umma gabaki ɗaya. Gwamnati ta ba da irin amsarta a game da wannan abu, amma da yawa daga cikin mutane ba su Gamsu ba. Ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam ta yi rubutu, ta fidda bayani akan matsayarta game da wannan lamari. A masu kallon mu wataƙila za su so su ji a ina aka tsaya akan wannan magana yanzu.
To, Allah shi kyauta. Malam Saifuddin, wato in aka samu alƙiyada almithaliya, kyakkyawan shugabanci. Shi kyakkyawan shugabanci, ko ƙaramin yaro ma fa zai magana fa sai ga shugaban ƙasa ya gyara abu.
Haka ne.
Ƙaramin yaro. Balle a ce a samu wasu muhimman mutane ko wani ɓangare na ƙasa. To hakikatan wannan ƙadiyar kenan. Na biyu, akan wannan badakala na waɗannan kuɗi har dala miliyan 9.5, wanda ya kai naira na gugan naira biliyan 1.60 da wani abu. To matsayinmu mun ce ba mu yadda ba, kuma har bayanin da gwamnati ta yi muka ce ba mu gamsu ba. Ta yi mun ce a cikin matsayarmu mun rubuta a rubuce, mun yaɗa shi a faɗin duniya, a duniyar gizon nan mun watsa cewa ba mu yadda ba. Cewa gwamnati tana waskewa, fito ki faɗi gaskiyar al'amarin. Ko muna nan har yanzu. Saboda haka muna tsammanin. To amma ka san wani abin mamaki? Wai kuma yanzu bayan wancan ɗin, yanzu kuma ana maganar wasu dala miliyan 5 da kuma ɗigo wani abu kuma.
Su ma da aka ƙara kama.
Eh, aka ƙara kama.
Akan dai duk wannan zargi na cewa makamai aka
Eh, ƙwarai da gaske. To kaga abin Ya ƙaru.
Abin ya ƙaru kenan.
To wannan ya nuna abin akwai abin ban tsoro, akwai abin kuma tashin hankali. To wato shi yasa muna nan kuma daɗin abin da zai burge ka. Balle a ce mu ne kaɗai, har waɗanda ba musulmin ba suna nan suna maganganu cewa yanzu suka fahimci ashe dama akwai walakin gora a miya. Shi shugaban waɗancan masu addini ashe fitinannen mutum ne, ashe ba mutumin kirki ba ne, ashe kaza kaza. In ma kai shuru ka faka gairuka.
Gaskiya ne.
Eh, wani kama ya isar maka. Su ya su ma sun faɗi irin abin da muka faɗi.
Gaskiya ne. Wani abu da ke nuna kenan ba cikinsu akwai mutane waɗanda masu son a yi gaskiya ne, masu ƙoƙarin adalci, masu son zauna lafiya.
Haka. Haka haka Ai ƙwarai da gaske. To haka sun fito sun faɗa. Amma har yanzu yadda ka san an shiga irin ana kamar ihun ka banza haka ake ta yi. An taɓa shugabanci haka? Ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To dakta, za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, mu dawo insha Allah mu dasa daga inda muka tsaya.
Ta babu laifi. Ta babu laifi. Ta babu
Masu kallon mu, za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci insha Allah mu dawo. Dakta ya ci gaba daga inda ya tsaya insha Allah. Ku kasance tare da mu.